Sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. A cikin shirin, bayan kun sha labaran duniya, za ku ji cewa hare-haren ƙungiyar Boko Haram a arewa maso yammacin Najeriya sun jefa al'ummar yankin cikin halin fargaba, har ma masana tsaro sun fara zargin gwamnatin ƙasar da gaza ta buka komai a kai.
Hankalin shi shugaban kasa, commander in chief, ya koma wani wuri, especially maganan shari'a ɗin nan. Sai ya zama priority din su dai tukunna a gama wannan shari'a kila, da kuma su wa'annan sababbi da ya naɗa, especially sababbi service chiefs da kuma shi ma national security advisor gaba ɗaya da sauran dai kamar appointment dai da ya sa irin wa'annan abubuwan sun ƙara ta'azzara.
A kamar kuwa, tsadar rayuwa na ci gaba da jefa al'ummar ƙasar cikin tsananin rayuwa duk da rage farashin burodi da aka yi. A Nijar kuwa, a yau aka gudanar da bikin ranar masu biyan haraji. Za mu ji ko menene makasudin ware wannan rana don gudanar da bikin. Muna tafi da dandalin matasa da abu namu da ke nazarta al'amuran da suka shafi mata da ƙananan yara. To amma bari mu je ga Muntaka Ahiwa don jin labaran duniya.
DW labarun duniya.
Ɗaruruwan baƙi 'yan ƙasashen ƙetare sun ƙetara zuwa Masar daga zirin Gaza. Shekara guda bayan kawo ƙarshen yaƙi a yankin Tigray, har yanzu da sauran rina cikin kaba. Gwamnati a Japan za ta yi amfani da biliyoyin daloli wajen ragewa 'yan ƙasa raɗaɗi. Kimanin waɗanda ke riƙe da fasfo na ƙasashen ƙetare mutum 400 ne suka fice daga zirin Gaza ta mashigar nan ta Rafa zuwa ƙasar Masar, kamar da yadda kamfanonin dillancin labarai daban-daban suka ruwaito a yau Alhamis. Hakanan ma akwai ƙarin wasu gwamman marasa lafiya da sauran waɗanda suka jikkata a yaƙin da Isra'ila da ƙungiyar Hamas ke yi da ke kan hanyar biyowa ta mashigar ta Rafa. Wannan ne dai rukuni na biyu na baƙi 'yan ƙasashen ƙetaren da ma wasu waɗanda ke da fasfo ɗin Falasɗinu da ke samun damar fita daga zirin na Gaza zuwa Masar. A jiya Laraba ne aka buɗe mashigar ta Rafa tun bayan hari da ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar a Isra'ila a ranar 7 ga watan jiya. Harin da ya janyo ramuwar gayya da ake ciki. Ma'aikatar kula da al'amuran ƙasashen ƙetare a Masar ta ce za ta taimaka wajen ganin an kawo kuma an kwaso 'yan ƙasashen ƙetare aƙalla mutum 7,000 daga Gaza. Shekara guda bayan kawo ƙarshen rikicin yankin Tigray na ƙasar Habasha, ƙasashen duniya na kiraye-kiraye da cewar a tabbatar da kare mutuncin fararen hula da kuma yi wa waɗanda aka zalunta adalci. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch a duniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai game da wasu ƙasashe kuma gwamnatocin wasu ƙasashe 10 sun ce ana ci gaba da takewa fararen hula haƙƙi duk da yarjejeniyar da aka cimma a birnin Pretoria na ƙasar Afirka ta Kudu a ranar 2 ga watan Nuwambar bara. Yaƙin wato yaƙi na shekaru 2 da aka gwabza tsakanin sojojin da ke biyayya ga Firaminista Abiy Ahmad na Habasha da kuma mayaka masu fafutukar neman 'yancin yankin Tigray ya yi sanadiyar rayukan kimanin mutum 500,000. Amurka ta ce baya ga waɗanda suka mutu ma a wannan rikici, akwai laifukan fyaɗe da ake zargin duk ɓangarorin biyu sun tafka. To labaran duniyar ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Rasha ta yanke wa wasu sojojin Ukraine hukuncin ɗauri a gidan yari. Sojojin da ke cikin waɗanda suka gwabza fada a birnin Mariupol cikin watan Mayu. An samu sojojin na Ukraine biyu, wato Roman Andrienko da kuma Volodymyr Gobarakuk, da laifin buɗe wuta a kan wata motar da ke ɗauke da fararen hula a birnin na Mariupol. Dubban mayaƙan ƙasar Ukraine ne dai ke riƙe da wato da Rasha ke riƙe da su a matsayin fursunonin yaƙi a yanzu, da a halin da ake ciki take gurfanar da wasu daga cikinsu a gaban kuliya.
Kafin wannan hukuncin na gwamnatin shugaba Vladimir Putin, ya kuma ɗaure wasu mayaƙan su uku a jiya Laraba. Ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya na ƙasashen yammacin duniya dai na sukar matakin mahukuntan Rashar a kan batun tsare sojojin na Ukraine. A wata kotu da ke a yankin Donetsk da Rasha ke riƙe da shi, a nan ne ake zaman shari'ar sojojin na Ukraine. Firaministan ƙasar Japan Fumio Kishida ya sanar da shirin yin amfani da dala biliyan 113 da nufin rage wa 'yan ƙasar raɗaɗin tsadar rayuwa da yaƙin Rasha ya haddasa wa 'yan ƙasar. Al'ummar Japan dai na fama da tashin farashin kayayyaki da ya samo asali saboda tsadar makamashi, inda gwamnatin ƙasar ta yarda cewa tsadar na buƙatar a yi wa al'umma sassauci ta hanyar yi musu ƙarin albashi da zai dace da halin da ake ciki. Firaminista Fumio Kishida ya ce a karon farko cikin shekaru 30 Japan ta samu damar hawa wani babban mataki na mizanin ƙarfin tattalin arziki. Baya ma ga ƙarin kuɗaɗe da za a yi wa ma'aikata da kuma tallafi ga sauran jama'a. Za kuma a rage haraji ga 'yan ƙasa a Japan. To sai dai kuma wasu na fassara hakan da gwamnatin ta yi da neman ci gaba da ɗarewa a kan mulki, yadda wato ganin yadda tagomashin firaministan na Japan ke ja baya a siyasance. Ƙasar ta Japan dai ita ce ƙasa ta uku a fannin ƙarfin tattalin arziki a duniya, baya ga Amurka da kuma ƙasar China. To ƙarshen labaran kenan halin yanzu.
Ta gaida mun taƙa ihuwa da labaran duniya zagaye na farko.
DW harkokin yau.
To madalla, bari mu shiga cikin harkokin namu na yau, farawa da jigon rahotanninmu na wannan lokaci. To a Najeriya, al'ummar jihohin Borno da Yobe sun shiga damuwa da tashin hankali bayan da 'yan Boko Haram da ISWAP suka farfado da hare-haren da suke kai wa fararen hula da kuma jami'an tsaro, inda a cikin kwanaki biyun nan suka hallaka mutane da dama a jihohin biyu. Sai dai hukumomi na ci gaba da ikirarin ɗaukar matakan daƙile duk wani hari da 'yan ta'addar ka iya kai wa fararen hula da ma jami'an tsaro. Daga Maiduguri, wakilin Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana da wannan rahoto.
Baya ga harin da ƙungiyar ISWAP ta kai inda ta hallaka mutane kusan 40 a jihar Yobe, wanda shine mafi muni da aka kwashe watanni 18 ba a ga irinsa ba, ƙungiyar Boko Haram ta hallaka wani limami da na'ibinsa game da wani jami'in tsaro a karamar hukumar Kaga ta jihar Borno duk a cikin wannan mako. Haka kuma mayaƙan na Boko Haram sun hallaka wasu mutane a karamar hukumar Bama a jihar Borno, inda suka kame matafiya da dama a kan hanyar Damaturu zuwa Maiduguri, abinda aka kwashe sama da shekara guda ba a ga irinsa ba a wannan hanyar. Dawowar waɗannan hare-hare sun dagulawa al'ummar wannan yanki lissafi bayan da suka fara sakin jiki ganin an samu zaman lafiya tsawon lokaci ba a ga irin waɗannan hare-hare ba. Idris Baffa Gaidam wani ɗan yankin ne da aka kai waɗannan hare-hare a jihar Yobe, ya bayyana min halin da suka shiga tun daga kai wannan hari zuwa yanzu.
Akwai fargaba, musamman mutanen da suke zaune a ƙauyukan ƙaramar hukumar Gaidam, musamman ma gabaci da kudancin Gaidam. Gaskiya mazauna wannan ƙauyukan suna cikin fargaba da kuma zaman zulumi kasancewar wannan hare-hare da 'yan bindiga suke kai musu.
Shi kuma Ahmad Usaini nuna damuwa ya yi kan cewa tun lokacin da abin ya faru babu wani abu da hukumomi suka musu ko na tallafi ko makamantansu.
Har yanzu gwamnati bata kawo wani tallafi ba, bata kuma nuna wani halin ko in kula a cikin wannan al'amarin ba. Domin gaskiya muna cikin karanci na tsaro a wannan yankin, domin wa'annan mutane suna da iko sosai fiye da tunanin mutum a wannan yankin.
Masana da masharhanta da yana cewa ba su yi mamakin samun waɗannan hare-hare a wannan lokaci ba, saboda an saki jiki duk da cewa ba a ƙare wannan yaƙi ba.
Dr. Lawal Jafar Tahir shehin malami ne a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu.
Yaƙi ne na sunkuru, kuma za a iya shammatar mutane a kowane lokaci. Wannan yaran kuma da suke jeji sun zauna a jejin nan, ba wai sun bar wannan abun bane. Saboda haka wannan abun da ya faru, yawanci masana gaskiya bai zo musu da mamaki ba, saboda sun daɗe suna sharhi akan cewa wannan abun bai kare ba da sauransu, gwanda a sake ɗaukan mataki. So abun da yanzu za a yi kawai sai dai a mai da hankali wajen duba yadda za a yi a magance wannan matsala.
Yanzu haka dai jami'an tsaro sun ce suna ɗaukar matakai da suka kamata na ganin an magance waɗannan hare-hare da mayaƙan Boko Haram ke kaiwa. Babban hafsan tsaro na Najeriya, Janar Chris Musa, ya ce ya kamata mutane su baiwa jami'an tsaro haɗin kai da ya kamata domin ɗorewar nasarar da aka cimma.
Dukkan mu tare ya kamata mu sa hannu dungun mu samu nasara. Ba abin da za mu ƙyale mu ce kawai 'yan tsoro ba ne, kowa na da aikin da ya kamata ya yi. In ka ga wani abu da bai kamata ba ake yi ko cikin sojojinmu ko 'yan ta'adda ko su waye, kada ka yi shiru, ka yi magana yadda za a ɗauki mataki. Mun kuma tabbatar ma jama'a cewa za mu iyakacin ƙoƙarinmu mu tabbatar cewa an kawo zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya.
Yanzu haka dai an shaida ganin karuwar matakan tsaro a kan hanyoyin wannan shiya, musamman ma ganin ana fuskantar lokacin tafiye-tafiye da kuma bukukuwan ƙarshen shekara. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To kan wannan batu daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi Manjo Bashir Sha'ibu Galma mai ritaya, masanin tsaro a tarayyar Najeriya, don jin koya aka yi haka har yanzu aka gaza magance matsalolin tsaron. Bayan na fara tambayarsa da cewa ko menene ya janyo hakan, inda ya zargi mahukuntan ƙasar da gaza mayar da hankali kan matsalar. Yana mai cewar shugaban ƙasar ya fi fifita shugabancin ƙungiyar ECOWAS.
Hankalin shi shugaban kasa, commander in chief, ya koma wani wuri, especially maganan shari'a ɗin nan. Sai ya zama priority din su dai tukuna a gama wannan shari'a kila, da kuma su wa'annan sababbi da ya naɗa, especially sababbin service chiefs da kuma shi ma national security advisor gaba ɗaya da sauran dai kamar appointment dai da ya sa irin wayannan abubuwan sun ƙara ta'azzara. Kuma uwa uba da naɗin nan nashi da aka yi na chairman na ECOWAS, sai ga maganan rikicin Nijar ɗin nan ya shigo. To duk wannan ya ja hankalin shi da maganar tattalin arziki ma da duk da gashi dai ga sunan abubuwa ne miskiloli da suka addabe shi. So ina ji sai bai ba wannan maganar tsaron nan muhimmanci abin yadda ya kamata ya zama ba. To sai wayannan mutane dama su ma suna da intelligence ɗinsu, sai suka yi taking advantage fito su ɗan kokarta da dai a nuna har yanzu suna nan, ba wai suna da ƙarfi kamar ƙarfi da suke da shi kamar daɗin ba ne.
Me wannan batu yake nufi ga fannin tsaro a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya?
A gaskiya na Allah da Nabi, dole a tashi tsaye, kada a bari damina ta sake shigowa ba a ci ƙarfin abin da an kawo da shi ma gaba ɗaya ba, in Allah ya yarda. Abu da muke kuɗi kenan. Domin ba haka ba, kamar yadda shi gwamnati Zulum na Borno State ya faɗi, abun yana iya bunƙasa ma in ba hankali ba ya mamaye waɗansu abun da shafuka ko kuma waɗansu kefuna na Najeriya wanda abun nan da bai cika damuwarsu.
Idan aka ce ka bada shawara misali, ta yaya kake ganin za a daƙile waɗannan hare-hare amma magance matsalolin tsaron baki ɗaya?
To a matsaloli shine idan da jama'an ƙasa suna ba da intelligence report kamar da ake request nasu, ana cewa tsaro ɗin nan duk aiki na kowa da kowa ne.
Al'ummar gari su riƙa ba da bayanan sirri ga jami'an tsaro?
Insha Allah, idan ana ba da inda wa'annan mutane suke, maimakon da za a ce brigade ɗaya ya je ya shiga daji yana neman wayannan abubuwa, za ga platoon guda ma ko kamfani guda ma kawai in an san da wayannan mutane suke, za a iya tura su su je su gama wannan aiki.
Ta fannin al'umma kenan yanzu, ta fannin ɓangaren mahukunta fa da ikon ke hannunsu?
Shine su ma duk yawan cewa a ƙara yawan sojoji masu fada ko su waye masu jami'an tsaro su ƙara fada, da sun ƙara yawan instrument na samun wayannan labarai na asirai inda irin wayannan mutane suke operating, da shi zai fi taimakawa ƙwarai da gaske.
Wato kana nufin su faɗaɗa hanyoyin samun waɗannan bayanai?
Kwarai da gaske. Kuma ka san wannan samun bayanai ba fa a sake samun shi ba, sai fa da kashe resources. Kowace ƙasa da ka ganta, in ka ga irin da take fito da kuɗi, kawai ba wani abu ake nema da irin wayannan kuɗi zunzurutu ba, kawai sayan bayanai dan a kare ƙasa. Amma ba za a ce za a zauna kawai ana zaune kawai kana jira wani ya zo kawo maka Labarin da kake nema bayan su wa'annan mutane suke daji suna da wannan dabarar na sayan irin wayannan labarurruka a kan jami'an tsaron na hukumar ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka ban ga dalilin da yasa da zai sa ita ƙasa gaba ɗaya, hukumomin ƙasa ba za su iya kashe kowane irin zunzurutun kuɗi ba ne dan sayan labaran nan. Kuma na gaya maka, in aka saki jiki ba tare da wani kishi ba da maganan neman cin hanci da rashawa nan, ina gaya maka za a iya cin ƙarfin abu na a gama da shi gaba ɗaya. Wayannan mutane ba su fi ƙarfin sojoji ko jami'an tsaron Najeriya ba.
Manjo Bashir Sha'ibu Galma mai ritaya kenan, masanin tsaro a tarayyar Najeriya, wanda kuma shi ne muka kawo ƙarshen jigon rahotunan namu na wannan lokaci. A wani mataki na nuna sauyi daga yadda ake gudanar da harkokin gwamnati a Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi ministoci da sauran masu riƙe da manyan mukamai da ko dai su yi aiki don cimma bukatun da aka basu, ko kuma su shirya fuskantar kora. To kowane tasiri wannan barazana da shugaban ya yi za ta yi wajen ganin an yi wa al'umma aiki? Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi tsawa har ma da zara idanu da murza gashin baki akan batun na tabbatar da cewa ministoci da sauran manyan masu riƙe da mukaman siyasa na gwamnati sun biya bukatun da suka sanya aka naɗa su. Inda ya kai ga yin barazana cewa in fa suka kasa yi, to za su bar gwamnatin tasa, yana cewa.
If you miss the objective, we review. If no performance, you leave us.
Ya ce idan ka gaza cimma aikin da muka baka, za mu duba domin sake nazari, idan kuma ka gaza, to za ka bar wannan aikin. Shi yasa da zarar an kammala wannan taron sanin makamar aikin, za ku sanya hannu akan yarjejeniyar da za mu yi aiki ni da ku, kuma sakamakon abin da za a gano za a kawo shi kan teburina.
And the buck stop on my desk.
A baya dai ministoci sun kasance masu ɗara mukamai amma a ji shiru, inda akan zarge su da gaza biyan bukatun da za su samar da ci gaba ga rayuwar 'yan ƙasa ta yadda za su iya lasar roman dimokuraɗiyya. Wannan ya sanya 'yan Najeriyan koke na cewa ba su kai ga gani a ƙasa ba, wai an cewa kare ana biki a gidansu. To amma wani tasiri wannan zai yi ga yadda ake gudanar da harkoki a Najeriya bisa tafarki na mulkin dimokuraɗiyya, da mafi yawan mutane bayan an zaɓe su an naɗa su a mukami su juyawa jama'a baya? Dr. El Harun Muhammad shine shugaban cibiyar tsare-tsare da ci gaban ƙasa da ke Najeriya.
Gargaɗin da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba ministocinsa cewa duk wanda ya gaza za a canza shi ya bar aikin ya tafi, wannan babban al'amari ne a yunkurinsa na ba da gudunmuwa wajen farfado da tattalin arziki da gina ƙasa. Tunda ai Obasanjo an sami yanayin da ya dakatar da gwamnoni biyu ko uku ne. To irin haka idan ya zama aka samu tsayayyen shugaban ƙasa wanda zai dage ya ga an yi abubuwan da ya kamata, to wannan zai kawo ci gaba.
To sai dai tsawatawa da makurari da zai iya kai ga kurar duk wani minista da ya gaza daban ne, wajen aiwatarwa kuma nan ake samun matsala. Abin da ya sanya Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Abuja, cewa alkawari fa kaya ne kuma nauyi ne akan shugaban Najeriya.
To ai babban abin da zai shine ya fi ƙarfin gidansa. Kuma wannan gargaɗi da kwafa da ya yi ya zama masa ƙalubale. Aiwatar da shi ko rashin aiwatar da shi, abin da kawai zai yi ya tabbatar da cewa wannan kalamai nasa sun yi tasiri shine ya riƙa bibiya, ya riƙa bincike domin ya tabbatar cewa abin da ya faɗa ɗin ba a aikatawa. Sa'an nan kuma idan aka saba ya ɗau mataki. To saboda haka wannan alwashi da ya yi ya zama masa zakaran gwajin dafi, kuma 'yan Najeriya za su tuna wannan su ga cewa an aikata shi kuma ba aikata shi ba. Idan aka samu akasin haka, to gwamnatinsa za ta samu nakasu ƙwarai da gaske.
Abin jira a gani shine ko shugaban ƙasar ta Najeriya zai iya aiwatar da wannan mataki da yake son ɗauka da tasirin da zai iya yi wajen samar da ci gaba a Najeriya a daidai lokacin da ƙasar ke buƙatar samun canji bisa ga yadda ake tafiyar da al'amura a ƙasar da ke fuskantar koma baya a fannoni da dama, musamman ma dai na tattalin arziki da yanayin zamantakewar al'umma da ma tsaro. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, inda yau aka gudanar da bikin ranar masu biyan haraji ko diyyar ƙasa, wadda ma'aikatar haraji ta shirya a wani mataki na samun cikakkiyar fahimta tsakanin ɓangaren masu karɓar harajin da kuma masu biya.
A wani yunƙuri da sabbin hukumomin ƙasar ta Nijar suka bujiro da shi domin daƙile ɓarnatar da dukiyar ƙasa wadda ake samarwa don yi wa al'umma aiki. Wakilinmu ne mai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Masu biyan haraji dai a jamhuriyar Nijar sun kasu kashi-kashi, kowa daidai da irin matsayin da yake da shi na samun kuɗaɗen shiga ta hanyar aiki ko kuma sana'ar da yake yi, inda a kowane mataki dokokin ƙasa suka tanada irin diyar da kowa ya kamata ya rinka biya. Sai dai sautari masu babakere da dukiyar ƙasa ne ke katse ƙwarin gwiwa da 'yan ƙasa na gari suke da ita na biyan diyar ƙasa ba tare da wani coge ba. Niyandu Yakuba shine mukaddashin babban daraktan ma'aikatar haraji ta ƙasa a jamhuriyar Nijar, tsokaci yayi inda yake cewa.
Mun san biyan haraji abin ne mai wuya, yana da nauyi, amma kuma mutane su gane akwai amfani ciki. Saboda amfanin nan mun ce ma mutanen DJ ya kamata a ce sun hidda rana guda a cikin shekara wanda suna zo su tattauna da duk masu hidda harajin nan, kuma duk wani matsala da cikin aikin nan nasu suna gani su gaya musu.
Sanin kowa ne da tafiyar ƙasa da kuma lafiyar tattalin arzikin ƙasa sai da cikakken tsari na biyan diyar ƙasa daga 'yan ƙasa ko waɗanda suke cikin ƙasa kuma suna cin moriyarta a fannoni daban-daban na rayuwa. Ta haka ne idan da kowa zai sauke nauyin da ya rataya a kan shi a fannin biyan harajin da ya dace, da dole ne ƙasa ta samu walwala don kare mutuncinta. Kuma cewar mataimakin shugaban babbar cibiyar 'yan kasuwa ta ƙasa ta Chambre Commerce, shi dai batun biyan haraji batu ne da tuni daga ɓangaren cibiyar 'yan kasuwa suka rungume shi da hannu biyu.
Pour relever efficacement ce défi,
Muddin dai ana son magance wannan ƙalubale, sai fa an mayar da batun biyan diyyar ƙasa ya zama na jiki ba tare da sai an tilastawa waɗanda wannan nauyi ya rataya a kansu ba. Mun yi haɗin gwiwa ta tsakanin ma'aikatar haraji ta ƙasa da babbar cibiyar 'yan kasuwa ta ƙasa ta Chambre de Commerce domin tattaunawa da samun cikakkar fahimtar juna tare da wayar da kanun sauran 'yan kasuwa ƙanana da manya kan mahimmancin sauke nauyin da ya rataya a kan kowa da ke zaune a wannan ƙasa a fannin haraji.
Et pourquoi s'acquitter de leurs impôts.
Sai dai da yake magana kan wannan batu na haraji da mahimmancin biyan shi daga kowane ɗan ƙasa, ƙaramin ministan kula da harkokin kuɗi da tattalin arzikin ƙasa Bubakar Mummuni Saidu ya ce mutane su sani cewa a yanzu fa gwamnati ta yi tsaye-tsayen daka domin kare dukiyar ƙasa da kuma dakatar da duk wata facaka da ake yi da kuɗaɗen ƙasa domin ganin arzikin ƙasa ya amfani 'yan ƙasa.
Le civisme fiscal ne se limite pas à la
Yaƙi da rashin biyan diyyar ƙasa ba wai ya tsaya ne kawai kan ganin kowa ya biya nashi haraji ba. Akwai kuma kokowar ganin ba a saci gwamnati wajen biyan diyyar da ta kamata kowa ya biya ba, wanda saka dabaru wajen kewaye hanyoyin biyan haraji ke daga cikin abubuwan da ke naƙasa ci gaban tattalin arziki na ƙasa. Kuma ina mai sanar da al'umma cewa gwamnati ta ɗauki mataki na kare dukiyar ƙasa domin mun tsunduma cikin kokowa da cin hanci da rashawa da kuma hana almubazzaranci da dukiyar ƙasa.
dans la lutte contre la corruption et le gaspillage des ressources publiques.
Burin dai da ƙasar ta Nijar da ma wannan ma'aikata ta haraji suka sawa gaba shine na ganin an zaburar da dukkanin 'yan ƙasa don ganin duk wanda ya kamata biya diyar ƙasa ya biya ba tare da wani kace na ce ba, tun daga birane har cikin ƙauyuka, inda baya ma ga 'yan kasuwa da sauran masu kamfanoni zuwa 'yan kwangila, talaka ma ke biyan nashi jangali a kowace shekara ta hanyar hakimai zuwa ga sarakunan gargajiya. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu dai muna kan batun kuɗi, amma kuma wannan karo a jamhuriyar Kamaru, inda tsadar rayuwa ke ci gaba da jefa 'yan Kamarun cikin mummunan hali duk da rage kuɗin burodi da aka yi, wanda hakan bai sauya rayuwar ba. Daga Duwala, Zakar Sado na tabbata cikakken bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Mutane da dama na cewa kamata ya yi gwamnatin Kamaru ta rage kuɗin kayayyakin masarufi irin su shinkafa, mai, kantu da dai sauransu. Wasu kuma na cewa mafita ɗaya ce kawai, ƙarawa ma'aikata albashi, wanda zai sauƙa musu raɗaɗin tsadar rayuwa a ƙasar. A jiya Laraba ne ministan kasuwancin Kamaru Louis Magloire Mbarga Atangana, bayan wani taro da ƙungiyoyin gidajen biredi, suka cima jituwar rage kuɗin biredi daga 150 zuwa 135 kuɗin Kamaru, saboda an rage kuɗin alkama a kasuwannin duniya, wanda shine farkon abin da ake buƙata na yin biredi. Ga Ismaila Muhammad, masanin tattalin arziki a Kamaru, wannan yarjejeniyar da gwamnatin ƙasar ta rataba wa hannu da ƙungiyoyin gidajen biredi ba za ta rage musu raɗaɗin tsadar rayuwa ba.
Wannan ragi da aka yi gaskiya ba shi da ma'ana, ba shi da tasiri, saboda Akwai ƙalubale da yawa da zai yi wuya a aiwatar da wannan, musamman ta fannin tsaba da sauransu. To kaga mu muna jira mai da bireji kuɗin sa na jiya, kamar yadda aka samu yarjejeniya tsakanin gwamnati da wayannan kungiyoyi, inda aka mayar da bireji daga dala 30 zuwa dala 25 a shekara ta 2008 bayan zanga-zangar yunwa. A nan ne za mu iya cewa wato gwamnati ta ɗauki mataki.
Duk da cewa Akwan Antoine, shugabar wata ƙungiyar ma'aikata a Kamaru, ta kalubalanci albashin da ma'aikata ke samu a wannan ƙasa, ta ce idan dai ana so a samu wadatar rayuwa ga talakawa sai da ƙarin kuɗin albashi, duba da wasu ƙasashen Afirka wanda ya ninka na Kamaru sau biyu a yanzu.
Le problème n'est pas typiquement camerounais.
Wannan matsalar tsadar rayuwa ba matsala ba ce ta Kamaru kawai, matsala ce da ta shafi sauran ƙasashen Afirka amma duniya baki ɗaya. Amma kuma ganin matakan da suka ɗauka na kawo sassauci ga matsalar da 'yan ƙasar su ke fuskanta, kamar ƙasar Cote d'Ivoire ko Benin, inda aka ƙara albashi da ya kama 70,000 a Cote d'Ivoire, haka zalika a Benin 52,000, wanda ya fara aiki wannan shekarar, amma a Kamaru babu mataki na taimakawa.
Aucune mesure d'accompagnement.
A yayin bikin mata ta duniya da aka gudanar a watan Maris da ya gabata a Kamaru, dubban mata ne suka fantsama kan titunan ƙasar domin nuna adawa da tsadar rayuwa da gwamnatin ƙasar ta ɗora alhakin hawar farashin kayan abinci kan yaƙin Ukraine da Rasha. Bayan watanni 8, al'umma na ci gaba da kokawa sakamakon tsadarta a kasuwannin ƙasar. Shi yasa a Kwan Antoine da shugaban ƙungiyar ma'aikata ta kara da cewa
Je n'ose pas aller au marché.
Bani iya tafiya kasuwa domin komai yayi tsada a kasuwannin Kamaru. Kwalbar mai ya haura 1800. Haka zalika kilon nama baya baka damar matsowa balle a baka farashi. Ga masu ƙaramin ƙarfi ba sa iya rayuwa, sun matsu domin ba mu da wata mafita.
Parce qu'on ne sait pas comment on va s'en sortir.
Ɗaya daga cikin ƙalubale da ƙasar ke fuskanta yanzu shine cin hanci da rashawa da yake yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. Shi yasa kwamitin da aka kafa na kula da farashin kayan abinci a kasuwanni ba sa aikin su, sukan ɗauki na goro domin barin 'yan kasuwa su ci karensu babu babbaka na ƙara farashi ba bisa ka'ida ba. Kamaru na asarar biliyoyin kuɗaɗe kowace shekara sanadiyar cin hanci da rashawa, kamar yadda hukumar cin hanci ta ƙasa CONAC ta fitar a wannan makon, kuma ta gano masana'antu 10 da aka fi samun cin hanci da rashawa, musamman ɓangaren kasuwanci da masu kula da filayen mallakar gwamnati. Zakari Sadu, DW Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To a ƙasar Zambia, duk da cewa kundin tsarin mulki ya baiwa al'umma damar gudanar da zanga-zanga, mahukuntan na amfani da ƙarfin mulki wajen murƙushe wannan 'yanci na al'umma. Suna fakewa da rashin isassun jami'an tsaro da za su ba da kariya a lokacin boran 'yan adawa, inda kuma a gefe guda suke baiwa mabiya jam'iyya mai mulki dama. Binta Aliyu Zurmi ta yi nazari a kai, ga kuma rahoton da ta haɗa.
Kama daga hana al'umma gudanar da zanga-zangar lumana akan wasu al'amuran yau da kullum da suka shafi 'yan ƙasar da ake buƙatar an karar da gwamnati a kai, ya zuwa daƙile duk wani bore da ke da nasaba da na siyasa. Jami'an tsaron Zambiya ƙarƙashin gwamnati mai ci na amfani da ƙarfin tuwo da ya wuce kima wajen musgunawa duk wani da ya ce zai ja da muradun gwamnati. Da dama na ganin sabuwar dokar takaita zanga-zanga a ƙasar da ke cike da sarƙaƙiya na hana al'umma cin moriyar 'yancinsu kamar yadda yake zayyane a kundin tsarin mulkin ƙasar. Matakin da ya kai su ga neman a soke shi, kamar yadda ministan cikin gida ya yi ƙarin haske.
New Dawn government wishes to
Ya ce wannan sabuwar gwamnati na iya ƙoƙarinta na nuna wa al'umma irin shirin da take yi na kawo sauye-sauye a dokokin ƙasar nan waɗanda ke da nufin martaba su a tafiyar da wannan gwamnati.
The governance of this country.
To sai dai ana ganin wannan shiri da gwamnatin ta ce tana yi ya jima yana tafiyar hawainiya wajen ganin an sakarwa 'yan adawa mara da ma ba su damar gudanar da zanga-zanga a duk lokacin da suka nemi izini. Sakataren ma'aikatar sadarwa Tabo Kawana ya ce 'yan adawar ƙasar na da damar gudanar da boransu, amma dai su tabbatar bai saba wa ka'ida ba. Ya kuma kara da cewa
Free to hold their own political activity.
Ya ce al'umma na da damar gudanar da zanga-zanga ƙarƙashin dokokin da aka gindanya. Duk wani abu da ya saba wa haka ka iya fuskantar turjiya. Kazalika idan mutane suka ce za su yi amfani da damar da aka ba su wajen cin mutuncin doka, to fa za su gamu da fushinta daidai da laifin da suka aikata.
Dare infringe the law with impunity.
Wannan kudurin dokar da aka yi wa gyaran fuska ne dai har yanzu wasu ke ganin yana cike da matsaloli. A cewar lauyan kundin tsarin mulki John Sangawa, 'ya'yan jam'iyya mai mulki ba sa jin tsaurin wannan doka kasancewar kamar bata shafe su ba.
See, when you're in the position, you cry about the
Ya ce idan mutum yana adawa shine kaɗai zaka ji yana kuka akan wannan doka, ga waɗanda ke cikin gwamnati ko ufan baka ji daga gare su, kuma sam ba haka ya kamata gwamnatin dimokuraɗiyya tana tafiya ba. Mutane su tuna idan yau su ne akan mulki, gobe za su iya komawa a gefen adawa. Don haka akwai buƙatar samar da wani mataki da kowane ɓangare zai ji daɗinsa, kama daga masu riƙe da madafin iko da ma ɓangaren masu adawa.
Or as a party in opposition.
To yanzu dai abin jira a gani shine matakin da mahukuntan na Zambia za su ɗauka. Sai dai muddin aka ci gaba da tafiya ƙarƙashin wannan ƙudurin doka, to kuwa tarukan gangamin adawa ba za su taɓa yiwuwa ba a ƙasar.
Ta gaida Binta Aliyu Zurmi da wannan rahoto.